Ubangiji subhanahu wata'ala baraka fiha, ya sanya albarka a cikin ƙasa, sannan ya ƙaddara abincinta. Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya albarkatu a cikin ƙasa marasa iyaka, wanda ɗan adam yake ta gani kuma yake ta ganowa, wanda rayuwarsa a yau da jiya da gobe ta dogara a kansu. Da haka duk inda ka je, ɗan adam yana rayuwa ne akan albarkatun da ƙasa take fitar masa na amfanin gona, na shuke-shuke da yake yi, na itatuwa da ake shukawa masu ɗauke da 'ya'yan itatuwa iri-iri ɗan adam ke buƙata, masu fitar da tsirrai da ganyayyakin da ɗan adam yake buƙata, da abubuwan da zai sayar ya samu wani abu da zai juya ko ya amfani da shi. Ake haƙo gwalagwalai da duwatsu masu daraja daga cikinta, ake haƙo ɗanyen mai daga cikinta, da dukkan wani abin da ya dangance shi, duk daga cikin ƙasa ake haƙo shi. Saboda haka duk arzikin kowace ƙasa in ka duba za ka samu cewa albarkacin da take cikin ƙarƙashin ƙasar ne, ba wani abu ba ne yake zubo musu daga sama, daga cikin ƙasar ake samar da shi. Ko dai ya zanto arzikin noma ne da su, da wannan suka dogara, ko arzikin man fetur, ko arzikin wasu gwalagwalai da wasu ma'adanai na ƙarƙashin ƙasa da shi suke taƙama, ko arzikin wasu ƙarafuna da su ma dai daga ƙasan ake samo su, ba daga sama suke zubowa ba. Kowane irin arziki za ka samu ana amfani da za ka samu daga ƙarƙashin ƙasa, ko arzikin gine-gine da manyan gidaje da manyan hotel-hotel da ake da su da manyan kamfanoni, wanda duk a bayan ƙasar ake gina su. Wanda duk albarkatu ne da Allah ya zuba a cikin ƙasa. Shi yasa ya ce waja'ala fiha rawasiya min fawqiha wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha fi arba'ati ayyamin sawa'an lis-sa'ilin. Allah subhanahu wata'ala ya sanya kafaffun duwar watsu a cikin ƙasa, wa baraka fiha, sannan yayi albarka a cikinta, wa qaddara fiha aqwataha, sannan kuma ya kaddara abincinta a cikinta. Duk abin da ɗan adam zai rayu, Allah subhanahu wata'ala ya samar da shi a bayan ƙasa. Allah bai halicci ɗan adam ba sai da ya samar masa matsuguni, ya tanadar masa abin da zai ci. Babu wani lokaci da za a yi a ce abin da yake cikin ƙasa na abinci da arziki ya kasa wa ɗan adam, sai dai ɗan uwan shi ɗan adam ya cutar da shi, ya wawure, ya kwashe, ya handame, ya haɗe, duk da ba shi ba zai iya cinyewa ba, amma kuma ya hana ɗan uwansa. Saboda haka ba abincin da yake ƙasa shi ne ya kaɗan ba, ɗan adam ne yake zaluntar ɗan uwansa ɗan adam, yake cutar ɗan uwansa ɗan adam, yake hana ɗan adam abin da Allah subhanahu wataala ya tanadar masa, ya aje masa a cikin ƙasa. Yanzu duk yawan 'yan ƙasar nan, duk yawan mu, wanda in ana maganar yawa ba wani yawa ne da mu ba, amma dai kullum ana cewa dambu dambu. To inda dambun yake ba a nan ne ba. In ana maganar dambu su irin su China, irin su India, wannan su ne za ka yi maganar dambu. Mu ba maganar wani dambu, wace dambu yayin yawa ba ya cin mai. To wannan man ne kaɗan ko ba a zuba ba, ko an yi ƙoransa ko an yi ruwarsa, amma ka zuba masa da yawa zai ji. Duk yawan mu, albarkatan da suke cikin ƙasar da Allah ya ajiye a cikin ƙasar nan sun isa su wadata kowane ɗan adam da yake rayuwa a bayan ƙasa, har ma da dabbobinsa, su ci su sha su ƙoshi ba tare da sun kwana da yunwa ba. To.
To amma saboda rashin gaskiya tamu da rashin adalci namu da rashin tausayi namu, sai ya sa wasu ‘yan tsirari za su yi rubda ciki akan arzikin miliyoyin mutane su kaɗai, saura kuma su riƙa kwana da yunwa. To kaga a nan ba a cewa wai arzikin da Allah ya sanya a ƙasar ne ba zai isa 'yan ƙasar ba, a'a, an rasa tabbatar da adalci ne. Haka ɗan adam shi yake cutar da ɗan adam ɗan uwansa. Allah baya zalunta, ba zalimi ba ne. Allah ba zai halicce mu ba ya hana mu abin da za mu ci. Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin mubin. Allah ce babu wani mai rarrafe ko mai tafiya a bayan ƙasa face Allah ya ɗauki alkawarin arzikinsa, cinsa da shansa. Alallahi, haka ya ce alallahi, ma'ana ya wajabta wa kansa ciyar da wannan abu. To Allah baya alkawari ya cikawa. Saboda haka duk inda ya samar da ‘yan adam komai yawansu, to a ƙarƙashin ƙasar da suke rayuwa a kanta ya aje musu abincinsu. Muna da ƙasar noma, duk inda ka tafi ga gonaki nan. Amma ɗan adam saboda rashin tunaninsa da rashin kulawarsa da rashin tsayawa ya abin da ya dace, aka yi watsi da ƙasar noman, ba a nomawa. Aka je aka bi wasu abubuwa waɗanda ba su da tabbas, aka saki abin da yake da tabbas. Sannan ƙasashen yamma, ƙasashen Turai, waɗanda kullum tsare-tsarensu shine yadda za su ci gaba da azurta kansu su kuma ci gaba da bautar da ƙasashe masu tasowa. Ya zanto duk wani abu da za su zo da shi na tsare-tsare, in ka tsaya kai nazarinsa za ka samu cewa ba ciyar da ƙasashe masu tasowa gaba yake ba, sai dai ƙara ciyar da su baya. Ya kashe musu tattalin arzikinsu, sannan ya kashe musu kuma zuciya. Saboda su yi watsi da nasu na gaske su kama gangan, su bar abin da shine gaskiyar, shine gasken, su kama gangan. Da ɗan adam, ko in ce mutanenmu, za su yi noma, ba ruwansu da jiran sai an kawo musu wani takin zamani. Sharar da suke zubarwa ita ce take zama takin da suke zubawa, dabbobinsu da suke kashi shine takin da suke sawa, kuma a samu amfanin gonar mai kyau, mai tsafta, lafiyayye. Amma aka zo aka ɗauke mutane daga kan wannan, aka kawo wani abin da ake cewa shine zai sa gonarka ta yi yabanya, ka samu amfanin gona mai yawa, amma kuma ana kashe maka ƙasarka ne. Ya zanto ƙasar yanzu in ba an sa mata irin wani ɗin ba, ba za ta iya baka abin da ɗan adam ya lalata ta da kanta, da kanshi. Kamar yadda ya lalata ruwa, manya-manyan ruwaye na duniya, banda gwaje-gwajen makamai ba abin da ake. Waɗannan manya-manyan ruwaye na duniya su suke fitar daga nan ƙoramu ƙanana suke samun ruwayen, har ake samun kuma ruwayen da za a yi su a kama abin nan kifi, a kama abincin da za a ci. Ɗan adam duk ya bi ya lalata shi da san zuciya, ya ɓata waje, ya ɓata cikin ruwa, ya ɓata sararin samaniya da hayaƙi da gurɓataccen hayaƙi. Wannan shine zahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas liyudhiqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un. Ci barna ta bayyana a sama, fil bahr, fil barri wal bahr, a tudu da kuma a cikin ruwa, bima kasabat aydin nas, da saboda abin da hannayen mutane suka aiwatar. Haka mu muka aiwatar da hannayenmu. Saboda haka har a zo wasu ƙungiyoyi a duniya wai suna kururuwa, suna gargaɗi cewa abinci zai yi wa ɗan adam kaɗan, don haka dole a tashi a yi ƙoƙari a rage population, a rage yawan mutane.
Mutane sun yi yawa, abincinsu zai kaɗan. Ƙarya ce. Allah ya aje wa ɗan adam duk buƙatarsa a cikin ƙasa. Ba wani abin da ɗan adam zai buƙata da Allah bai aje masa shi ba a cikin ƙasa. Ɗan adam ɗan uwansa shi yake cutar da shi, ya hana masa amfanuwa da abin da yake cikin ƙarƙashin ƙasa na arziki. Yau da za a samu gwamnatoci waɗanda suke masu adalci, masu tausayi, masu sanin ya kamata, masu kishin ƙasa, to kamar ƙasa irin ta Najeriya sai dai ta riƙa ɗaukan taimako tana kaiwa wasu ƙasashe, daga ciki har da ƙasashen yamman ma, sai dai ta kai musu taimakon abinci ko ta kai musu taimakon magunguna ko wasu abubuwa da za su buƙata, amma ba a kawo musu ba, saboda babu wani sinadari da za a buƙace shi ɗan adam zai rayu da shi da Allah bai aje mana shi a ƙasa ba. Amma saboda rashin kyakkyawan shugabanci da rashin kishin ƙasa da mutuwar zuciya da rashin tsoron Allah da rashin tuna lahira yasa duk muka lalata komai, ko muke ta kuka muna neman a kawo mana ɗauki. Saboda haka ɓarnar daga cikinmu take, kuma mu ne za mu gyara ta in muna so, amma ba wani ne daga waje zai zo mana gyara ba. Don haka Allah subhanahu wataala ya ƙaddara dukkan wani abincin da ɗan adam zai buƙata a bayan ƙasa. Ce waje alna fiha ma'aish, mun sanya abubuwan rayuwa a cikinta. Tun farkon halitta haka Allah ya yi, kuma haka Allah ya tsara. Amma san zuciyar ɗan adam za ta hana shi ya ji daɗin rayuwarsa, ko ya kwashe ya tattare ya hana ɗan uwansa ya ci, to shi ba amfana zai da abin ba. Sau nawa za a riƙa fito da abinci ya lalace a zubar. Ana scarcity kuɗi, ana cewa ba kuɗi, amma wasu suna fito da kuɗi ya ruɓe ya lalace, fito da naira ta lalace, fito da dala ta lalace, an saka dala ƙarƙashin kafet ana tattaka ta, za a fito da ita ta lalace, ta yi ruma. Yayin da ɗan adam wani yake ta kuka ya rasa abin da zai auni kwanon masara ɗaya ya kai gidansa, kuma a ce ai arzikin ne ja da baya, wani ja da baya. Ɗan adam shine yake cutar da ɗan uwansa. Wannan shine haƙiƙanin abin da Allah yake nufi da zaharar fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas. Mutane su suke jawo wa kansu da kansu, zaka barna ta mamaye ko ina a cikin rayuwarsu. To shine a nan malam yake gaya mana wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha, wanda kuma fadar Allah ce. To baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha fi arba'ati ayyamin sawa'an lisa'il. Tun lokacin da Allah ya halitta, ya halicci sama, ya halicci ƙasa, haka Ubangiji ya ƙaddara komai ya aje shi a cikin ƙasa, kuma haka zai ta ajiyarsa har ko har alƙiyama ta tashi. Don haka cin ɗan adam da shansa da komai Ubangiji ya saukar masa da shi a cikin ƙasar da yake rayuwa a kanta. Don haka wannan ƙasa ita ce uwa, a ciki za a rayu, a ciki kuma za a koma a mutu, kuma daga cikinta ne za a tashi.